Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 18. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda yaro bai san wuta ba sai ya taka, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Asma'u, ko da na fito daga toilet ban samu Kulsum a ɗakin ba. Wardrobe na buɗe, na ɗauko riga da siket na atamfa na saka. Sannan na shafa mai tare da ɗan murza hoda a fuskata. Na kuma shafa lip gloss a bakina. Dan ni ban wani cika yin kwalliya ba. Yanzu ina ma na ga lokacinsa. Kullum cikin aiki. Farin hijab na ɗauka na fito. Kai tsaye kicin na nufa, na ɗauko ɗumamen tuwo na dafalin. Ya yi sanyi, amma haka na tura na sha ruwa. Na mai da komai kicin na fito waje, inda siyaya ke ta ɗura kunu da zoɓo cikin gora. Saura kaɗan su gama. Don haka na saka hannu nan da nan aka gama. Tare muka saka a cikin ƙatoton kuloli har uku da manya-manyan ƙanƙara a ciki. Don wannan karan yaya ba da sauƙi ta zo ba. Jikina ya yi sanyi tuno da ranar ƙarshe fa da na je korata aka yi. Kallon yaya ne a sanye tare da faɗin, "Yaya, kin san ranar ƙarshe da na dawo daga talla ba mu samu mun yi magana ba, muka wuce gidanmu da abuna. To ranar wani babba a ma'aikatar ya ce min na ɗan haƙura da kaya talla na wani lokacin." Salati yaya ta zabga tare da faɗin, "Asma'u, ashe dama ke munafuka ce ban sani ba. Halasa ta ki kai musu. Kai jama'a, wannan yarinya akwai yar iska." Faɗin yaya har da buga bango da tafin hannunta. Habiba yar hayar yaya ta wuf tare da faɗin, "Yaya, kwantar da hankalinki. Ba cewa ta yi an ce ta dakata zuwa wani lokacin ba? To ai yanzu an kwashi wata har 2 da kwanaki rabanta da zuwa kamfanin talla. Ko ma menene yanzu ya wuce." Ajiyar zuciya ya ta sauƙi tare da faɗin, "Haka ne. Ai sai ki shirya ki sanya hijabin ki ki tafi." Ta faɗa tana harana na. Mai gadin ta kotu na har ya fidda kulolin waje. Kasancewar akwai shi da shegen ƙarfi. Ni kuma na karɓi 500 inda take miƙa min na wuce. Ina fitowa na samu har mai gadi ya tare mai nafi. "Hajiya Ma'u, wallahi kin yi kyau matuƙa." Harara na jefe shi da shi tare da faɗin, "Banza kawai." Tare da shigewa keken muka wuce. Gabana kamar zai faɗo ƙasa lokacin da na ɗaga kai na ga Waziri Gold Stock Company Limited a saman makekin ginin da muka yi faki. Sai da na haɗiye miyau muƙut sannan na zaro ƙafata na fito. Ɗan sawun ne ya sauko da kulolin da ƙyar, don har wasu gororin sai da suka faɗo, don kulan bai rufu ba. Mai gadin na gani yana washe baki tare da nufo mu. Ya taimaka wa ɗan sahun suka shiga da kulolin har inda nake zama. Kuɗinsa na basu sannan na shiga muka shiga gaisawa da mai gadin. Yana nuna min jin daɗin dawowata. Kuma mutane wai suna ta kewar kununa, don kusan kullum sai sun tambaye ni. Dariya na yi tare da cewa, "To ai yanzu gashi na dawo." Mun kwa ji daɗi sosai. Ya faɗi, ni kuma na wuce wajen zamana. Sai ga mai gadin ya zo da ₦100nsa ya sayi kunun zaƙi na 100. Amsa na yi sai na basa babban goron faro na 200. Ya karɓa yana ta murna tare da wucewa. Ai kuwa kamar jira na ake yi. Sai ga uban mutane, kuma dama na je ne a daidai lokacin da aka fita break, lokacin cin abinci. Mutane har layi suka yi kamar masu karɓan sadaka. Cikin ƙanƙanin lokaci har kula guda ya ƙare. Samir zuciyarsa babu daɗi abin da take yi sai tuƙi baƙin cikin maganar da mahaifinsa ya yi. "Ni na ce ina so, yanzu kuma na ce na fasa. Dole ne to?" Ya ƙarasa maganar da tsawa sai da Lukman ya firgita. Wani irin kallon tausayi Lukman ɗin yake bin Samir da shi. Dan yanzu ne ya kuma tabbatar da lallai akwai babban al'amari da ke bibiyar rayuwar abokinsa. Kuma a wannan lokacin babu abin da yake buƙata sai mai goyon bayansa wanda ya fahimci abin da yake ji. Matsowa ya sosai ya dafa kafaɗin Samir ɗin tare da faɗin, "Na fahimce ka abokina, kuma insha Allah za mu yi wannan yaƙin tare. Zan fahimtar da Daddy abin da ya kasa fahimta. Ka kwantar da hankalinka." Girgiza kai Samir ya tare da faɗin, "A'a Lukman, a'a. Babu wanda zai fahimci abin da nake ji idan ba ni ba. Daddy ba zai fahimta ba, amma matuƙar ya aura min yarinyar nan wahala zai ja mata wallahi. Dan babu abin da za ta fuskanta a wajena sai wulaƙanci mummuna." Ƙara dafa kafaɗinsa Lukman ya yi tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka. Na faɗa maka tare za mu yi wannan yaƙin.
Shiru Samir ya yi. Ba dai don ya amince da abin da Samir ɗin ya faɗa ba. Lukman kuwa fita yi domin ya kawo masa abinci. Don komai bai saka a bakinsa ba. Yana fitowa ya ga uban mutane sun buga layi a inda Asma'u ke zama. Tana sai da kunu. Sosai yi mamaki don tun yana sakarin dawowar ta har ya haƙura. Ƙarasawa wajen yayi, gaba ɗaya mutanen suna ganin su suka matsa masa. Dagowa Asma'u ta yi suka da idanu. Murmushi suka sakar wa juna. Asma'u ce ta soma gaishe sa tare da faɗin, "Na yi laifi ko?" Girgiza kai yayi tare da faɗin, "Na daɗe ina expecting ɗinki. Na ɗauka ma kin haƙura." Murmushi kawai na masa, ƙarasowa ya tare da faɗin, "Ban kunu babban gora guda biyu. Sai zoɓo guda ɗaya." Hannu ta saka cikin kulan ta ɗauko na can ƙasa, wanda ya fi sanyi sosai. Ta saka a leda ta miƙa masa. Karɓa ya tare da faɗin, "Idan na sako zan kawo miki kuɗinki." Ya faɗa haka ne yana kallon ta, duk sai ga ta canja, ta ɗan yi rama. Yarinyar tana burge sa ga nutsuwa. Take ji da ma ta kasance matar abokinsa. Don tabbas da ya yi dacen mata, amma tunda abokin nasa ya samu nasa matar, shi zai gwada sa'arsa. Kai tsaye restaurant ɗin ma'aikatar ya nufa tare da sayo Chinese rice with coleslaw da kuma pepper chicken, sannan ya fito. Ko da ya knocking shiru ya ji, sai kawai ya saka kai ya shigo. Zaune ya same shi yana kallon pop. Sai da ya ajiye takeaway ɗin da kuma kunun sannan ya nufi fridge ya ɗauko cups. Ya dawo ya tsiyayi kunun a glass cup ɗin ya miƙa Samir tare da faɗin, "Amsa ka sha, abokina." Kallon sa ya sannan ya kalli cup ɗin tare da faɗin, "Menene wannan?" Hararsa Lukman ya yi tare da faɗin, "Poison ne. Ɗan iska kawai. Idan za ka karɓa ka karɓa, idan kuma ba za ka sha ba shi kenan." Kamar ba zai karɓa ɗin ba. Sai kuma ya saka hannu ya karɓa tare da yin sipping kaɗan. Bai san sanda ya yi saurin kallon Lukman ba. Ya kuma kurɓar kunun. Lukman da shi ma ya kai cup ɗin bakinsa kenan ya kurɓi kunun. Bai san lokacin da dariya ta saka ya furzo da kunun bakinsa ba. Tare da fashewa da dariya. Ɗan iska. Ina ka samo wannan kunu mai shegen rashin daɗi? Sai da Lukman ya harare sa sannan ya ce, "Wannan yarinya ce da ka kora kwanaki take sayarwa, har da zoɓo da kunun aya ma. Dan na san mai shegen daɗi kake son faɗa." Ɗan taɓa baki Samir ya yi tare da ajiye cup ɗin akan tebur. Yana wani ɓata baki tare da faɗin, "Da fatan dai tana da tsafta." Ba tare da ya kalli inda Samir ɗin yake ba ya ce, "A cikin kashi take kwana tana birgima." Wani shegen kallo ya zuba masa tare da faɗin, "Fitar min daga ofis." Miƙewa Lukman ya yi tare da faɗin, "Ko baka ce ba, don nima ina da aikin yi a ofis ɗina." Yana gama faɗin haka ya ɗauki cup ɗin kunun da kuma sauran kunun da ke cikin goron da ya tsiyaya musu ya fice. Yana fita Samir ya yi saurin miƙewa tare da ɗaukar goron zoɓon da Lukman ya manta bai tafi da shi ba. Ya saka cikin firij har da murzaki, ya kuma cire key ɗin ya saka a aljihu. Sauran ɗayan goron kunun kuma buɗewa ya tare da buɗe maƙoshi ya shiga kwankwaɗa. Daidai lokacin da Lukman ya turo ƙofa ya shigo. Sauran ajiye goron Samir ya shiga muzurai. Wani dariya Lukman ya fashe da shi har da riƙe ciki. Shi kuwa Samir murtuke fuska ya yi sosai. Ka ce ba daɗi har kana wani yamutse fuska. To wa na gani yanzu ya ɗaga goron yana kwankwaɗa? Ubanka ne. Samir ya faɗa yana mai jeho masa remote ɗin AC. Sharaf Lukman ya cafke tare da faɗin, "Malam, ina goron zoɓo na? Fitar min daga ofis ko in ci ubanka Lukman." Samir ya faɗa yana nuna sa da yatsa. Gwalo Lukman ya yi masa tare da faɗin, "Sa'ar kaɗai ina da aikin yi." Yana gama faɗin haka ya fice. Shi kuma Samir ya ƙara ɗaukar goron ya kwankwaɗe. Daidai lokacin da Lukman ya kuma turo ƙofar ya leƙo. Goron Samir ya jefa masa sai da ya same sa a goshi. Shi kuma ya saurin jan ƙofar ya kulle yana dariya. Shi ma Samir ɗin dariya ya tare da zama ya jawo takeaway ɗin ya soma cin abinci. Tun daga wannan ranar kullum sai Samir ya sha kunun Asma'u, duk da bai taɓa fita sun haɗu ba. Sai dai ya hange ta ta windo. Daga baya ma ya hana ko mai shara ta riƙa ɗaga masa labule, saboda bai son ganin Asma'u. Abin da ma ya hana shi ƙara korarta saboda yana jin daɗin kunun ne. Alhaji Nuruddin fitowa ya jikinsa sanye da tracksuit wanda suka ɓoye shekarunsa. Kai tsaye wajen da Baba Muda, Baba Shehu suke zaune ya nufa. A Malam Muda, hutawa ake yi ne? Faɗin Alhaji Nuruddin yana mai ba su hannu dukansu. Eh, muna ɗan hira ne, faɗin Malam Muda. Mai da kallon sai zuwa wajen Malam Shehu ya yi tare da faɗin, "Har ka dawo kenan?" Malam Shehu ya amsa da, "Eh, zan yi awa 1 da dawowa ma. Ta ce in ce tana gaishe ka." Ina amsa don Allah Malam Shehu.
Idan ka ɗauko ta daga school, nan za ka kawo ta. Saboda akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci da nake son yi da ita. Jinjina kai Malam Shehu ya yi tare da faɗin, "Insha Allah, yallaɓai." Malam mu da kuwa addu'a kawai yake akan Allah ya sa Alhaji Nuruddin ɗin zai faɗa Asma'u tarihin mahaifiyarta ne. Alhaji Nuruddin kuwa juyawa ya tare da nufar cikin gida. Asfa zaune take ta zuba tagumi tana kallon waje ɗaya. Akwai wani dunkulallen abu da ya tsaya mata a makoshinta, wanda ta rasa menene wannan abu. Tunda ta dawo cikin hayyacinta fuli take jin matsanancin kewar wani abu, amma ta rasa menene wannan. Sosai take jin zuciyarta tana mata suya. Hawaye ne suka gangaro daga idanunta. Ta saka hannu ta share hawayen ta da sakin ajiyar zuciya. Can kuma ta daga hannu sama ta shiga faɗin, "Ya Allah, don ƙaunar da kake wa mafificin halitta, ka yaye min abin da nake ji a cikin zuciyata. Ka haskaka min zuciyata don tsarkin mulkinka." Ta faɗa haka ne tare da fashewa da kuka. Asma'u, tunda muka ɗau hanya gabana ke faɗuwa. Musamman da Baba Shehu ya faɗa min babana ya ce magana yake so mi mai muhimmanci. Haka kawai na ji a jikina maganar mahaifiyata ce. Muna fakin gabana ya ci gaba da faɗuwa fiye da na da, don har wani dum-dum nake ji. Yau ko Baba Muda sai da ya fahimci ba daidai nake ba. Don gaisuwar ma sama-sama muka yi, sumi-sumi na nufi can cikin gida. Sai da na yi knocking na tura ƙofa na shiga. Babu kowa a falo sai ƙarar AC. Zama ne akan one seater ina jin wani iri. Mintuna 10 sai ga abuna ya fito falo, shi ma duk jikinsa a sanye. Zama ya a kusa da ni. Ban san lokacin da na zame a ƙasa ba na zuba masa idanuwana. Na kuma kasa faɗin komai. Dan sai na buɗe baki zan yi magana sai in ji bakina na rawa. Ajiyar zuciya Abba ya sauke ta da faɗin, "Asma'u, ki yafe min. Dan Allah ki yafe min. Yau ɗin nan zan baki labarin wace ce mahaifiyarki. Za ki san asalinta, har ma in kai ki inda take ki ganta." Wani irin ɗagowa na yi tare da kallonsa cike da wani irin shauƙin da ban taɓa jin irinsa ba a duniya. Wani irin yannaji tun daga cikin kaina har tafin ƙafafuna. Gyara zama na yi tare da faɗin, "Abu, yau za ka bani labarin mamana?" Gyaɗa min kai ya tare da faɗin, "Yau zan baki. Dan na yi alkawari kafin na ɗaura miki aure sai na baki labarin wace ce mahaifiyarki. In kuma kai ki wajenta ki ganta. Na yi kuskuren nisan ki da labarin mahaifiyarki." Shiru na yi, wani irin hawaye shiga bulbulo min daga ramin idanuna. Asalin labarin. Alhaji Nuruddin haifaffen garin Katsina ne. Mahaifinsa Zayyani Sani tsohon soja ne. Mahaifiyarsa Khadija, wacce ‘yar uwa ce a wajen mahaifinsa. Sun sha yawo sosai shi da iyalansa. Don mutum ne shi wanda duk inda aka yi masa canjin aiki, tare suke tafiya da iyalansa. Haka ne yasa kusan gari-gari sukan zauna. Tashin farko Bayelsa aka tura shi. Shekarunsa 6 a can, wanda a can ɗin ne aka haifi Alhaji Nuruddin da ƙanwarsa Samira. Daga nan aka masa canjin aiki zuwa Imo. Nan ko shekara bai rufa ba suka kuma tura sa Abia. Nan kuma shekarunsa 3 suka tura sa Lagos. Wanda a nan kuma sai da ya shekara 10. Wanda a lokacin shekarun Alhaji Nuruddin 15. A Lagos suka sake haihuwar 'yan biyu duka mata, Sajida da Sabira. Shekarunsu 1 da wata 5 aka musu ƙanwa Kabira. Sajida da Sabira sai dai shekarunsu 6 suka fara wani irin ciwo. Sajida na ɗauka, Sabira ma ta ɗauka. Kwanansu 5 Sajida ta amsa kiran Ubangiji da safe. Sabira kuma 11 dare. Tun daga lokacin kuma ba su kuma haihuwa ba. Ana Lagos Alhaji Nuruddin ya kammala secondary ɗinsa. Lokacin Samira na SS1. Kuma a wannan lokacin ne aka kuma masa canjin aiki zuwa Kaduna. Sai dai ba tare da suka dawo da Alhaji Nuruddin ba. Dan a can ya fara university ɗin shi. Lagos State University. Yana karanta business inda mahaifinsa ya tattaro matarsa Khadija, wacce suke kira da Yaya, da kuma 'ya'yansu Samira da kuma Kabira zuwa Kaduna. A nan 44 Barrack, a nan suka yi ta zama har tsawon shekaru. Inda Alhaji Nuruddin ya kammala university ɗinsa, aka kuma tura su Sokoto service. Sai dai bai kai ko wata ba da fara service ɗin. Lokacin duk kawo kuɗin auren Samira da kuma Kabira. Dan Kabira na da girman jiki, kuma duk sun samu manema. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Wanda hakan ya saka suka tattaro suka bar 44 Barrack. Da ɗan kuɗin da suka samu aka saya wa yaya gida a Tudun Wada. Sai gaba ɗaya ɗawainiyar gidan ya dawo hannun Alhaji Nuruddin. Da taimakon Allah ya aurar da ƙannensa mata guda biyu. Yaya ta kasance irin matan nan ne masu bala'in son zuciya da kuma son kuɗi.
Sosai suka ƙulla amana da kuɗi. Duniya idan kana so ka ga farin cikin yaya, to ka nuna mata dattawa biyun nan na cikin farar takarda. Yanzu za ka ga ta washe baki. Sau da dama lokacin marigayi na da rai, abin da ke haɗa su faɗa kenan, don yanzu sai ta fara ɗaga murya akan kuɗin cefane. Tana matuƙar ƙaunar 'ya'yanta mata sosai, wanda hakan ne ya saka soyayya ta koma kan jikokin 'ya'yanta mata. Sosai take nuna bambanci tsakanin 'ya'yanta mata da maza. Alhaji Nuruddin bayan kammala karatu bai tsaya neman aikin gwamnati ba. Harkar kasuwanci ya faɗa da kuɗi ƙalilan. Cikin hukuncin Allah sai ya dafa masa. Tuni sunansa ya shahara, babu irin kayan da baya kawowa daga waje zuwa ƙasarsa Najeriya. Allah ya haɗa su da wata mata mai suna Hindatu, wanda ta taɓa aure irin shikan wawan nan, sai dai ba wani son ta yake ba. Amma haka nan ya ji ba zai iya rayuwa ba idan bai aure ta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi aure, sai dai har suka shekara 5 ba su taɓa haihuwa ba, ko ɓatan wata ba taɓa yi ba. Wani tafiya da ya zuwa garin Agadas, wanda a nan Allah ya haɗa shi da matarsa ta biyu. Abokinsa ne ya ja su zuwa wani biki da ake yi. Sosai al'adar garin ya matuƙar burge sa, ya tsaya kallo. Gaba ɗaya matan sanye suke cikin farar shiga mai kwalliya a gaba, ɗaure da baƙin zani. Gashin su da ya zubo har baya ya sha gyara. Fuskar nan nasu ta sha kyau, wuyansu kuma sarƙa ne da ɗan kunne. Mazan kuma cikin baƙaƙen kaya da farin rawani. Sun lulluɓe fuska. Idan saurayi ya ga budurwar da yake so, sai ya matsa fitilar hannunsa, sai budurwar ta bi shi. Al'adun nasu gwanin sha'awa. Sai dai Alhaji Nuruddin tunda idonsa ya ƙyallara ya hango wata fara kyakkyawa doguwa, ya ji a zuciyarsa ya yi mata. Duk inda ta yi sai ya bi ta da idanu. Sai dai abokin nan na ganin alamu, ya yi saurin kwaɓarsa tare da shaida masa ya ma cire ransa, don ba zai samu abin da yake so ba. Buɗan bakin Alhaji Nuruddin sai cewa yi, idan kuma Allah ya bani fa. Tun daga lokacin abokin nasa bai ƙara ce masa komai ba. Sai dai bayan sati guda ba tsammani abokin ya gansa tare da ita. Sosai ya yi mamaki don bai taɓa tunanin Asfa za ta saurare shi ba, bayan ya san da maganar wani a kanta. Sai dai shi shaida ne akan ba ta son wanda aka yi mata baiko da shi, don yana da mata kuma ba mazaunin nan Nijar ɗin ba ne. Duk ba haka ba ne ya sa ba ta son shi, kawai dai bai mata ba ne. Iyalanta kuwa sun dage akan ko ta ƙi Allah sai ta aure su. Ranar da 'ya'yanta ya fara ganinta da Alhaji Nuruddin, cikin yaren buzanci ya shiga zaginta yana mata faɗa da kuma faɗin sai ya faɗa a gida, sai dai ko a jikinta, don ta shirya yaƙi da iyayenta. Ai kuwa ranar ta ci duka kamar za a kashe ta. Amma kuma bayan kwana 2 sai da ta kuma samun dama ta fita wajen Alhaji Nuruddin. Shi kansa ba ƙaramin bala'i ya fuskanta ba, saboda nacewa da yi. Daga ƙarshe mahaifin Asfa ya fusata ya ce ta kira shi, shi wanda take so ɗin, a aura mata shi yau da daddare. Sai dai kuma ta sani idan ta je can ta sake wasu iyayen ba su ba. Haka Asfa ta bushe zuciyarta ta amince. A daren aka kira Alhaji Nuruddin. Ya so shawo kan iyayen Asma amma sai suka ƙi. A take aka yi siga, Alhaji Nuruddin ya biya sadaki. Abokinsa ya masa wakilci, aka ɗaura musu aure, kuma a daren aka bashi ita. Sai bayan an ɗaura auren Asfa ta ji gaba ɗaya duniyar ba ta mata daɗi. Sai a lokacin da mahaifinta ya watso mata kayanta ta ji wani irin kuka ya taho mata da kuma wani irin kewar mahaifiyarta. Don ta jima da rasuwa tun tana da shekaru 4 a duniya. Sosai take kuka tana kiran sunan mahaifinta da ‘yan uwanta da kuma matansa wanda ba jin daɗin su take ba a gida. Amma shir kowa ya ƙi kulawa. Da ƙyar Alhaji Nuruddin ya kamo hannunta tana fusgewa. Ya kai ta wajen matan abokinsa da ya masa walacci. Nan sai ta kwantar masa da hankali, amma ko bacci ba ta yi ba ranar. Washe gari suka tattara suka hau jirgi suka dawo Najeriya. Kai tsaye gidan yaya suka nufa a Tudun Wada. Asfa sai kalle-kalle take yi, don wannan ne karanta na farkon fita daga ƙasar ta zuwa wata. Sai dai yanda yaya ta amshe ta ta ji tsoro, duk da ba sosai take fahimtar Hausa ba, amma ta gane yayi bala'i take yi akan mai yasa ya aure ba tare da izinin ta ba. Don babu abin da ya ɓoye mata game da auren. Ai kuwa tun daga ranar ta ɗauki karan tsana ta ɗaura wa Asfa da danginta, wanda take kira annoba karan tsana. Duk da kuwa ba ta taɓa ganin su ba.
Hindatu kuwa har da su ma da ta samu labarin auren da Alhaji Nuruddin ya yi. Da ƙyar ya shawo kanta. Sai dai ba ƙaramar razana ta yi ba da ta ga irin zallan ƙauna da kulawa da yake nuna wa Asfa ɗin. Hankalinta bai gama gushewa ba, sai ta ga Asfa da ciki har ya ɗan turo a gabanta. To masu saurare.